Na san Sheikh Malam Yahaya Masussuka, a duk lokacin da ka zo zan yi wa malam tambayar, kuma wannan tambaya ce tambayar da zan yi maka ta biyu. Za a iya bauta ma Allah da Qur'ani zalla ba tare da karɓar la'akari da fassarar hadisai ta hanyar magabata ba? Zai yiwu? Wa mai shaƙi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwalli ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Zai yiwu? Za ka amsa mana. Bayan ka amsa, akwai tambayan da nake so in yi ma.
Ai wannan gabar ma da ba mu ce ta ba, kai haƙuri. Me yasa? Ai ka tabo magana. Yanzu ka ce za a iya bautawa Allah da Qur'ani kawai ba tare da hadisi ba. To ƙalubale. Da yau idan har 'yan Kala Kato suna ikirarin su ke kan addini na gaskiya, duk duniya kafirai ne, ma'ana masu aiki da hadisi kafirai ne a irin tasu aƙidar. To da ya kamata su mu ga sun samu tarayya akan kalar ibadarsu.
Ok, zaman to ba ta ba tare da sauran.
A su ɗin da suka ba su yadda, misali sallar mu ba daidai bace, yadda muke ɗaura auren mu ba daidai ba ne, yadda ahkam ɗin mu na ibada suke ba daidai ba ne a wurin su. To yau ya kamata da su su zama sun samu ittifaki a duk inda suke a duniya masu wannan aƙidar, su kuma kalar ibada su zama kala ɗaya. Yanzu fa har yanzu shi wannan addinin nasu ba wai sabo ba ne ba fa. Ina son tabbatar maka an daɗe aka samu mutane masu son zuciya da ƙarancin karatu wanda suka yi ta irin wannan abu da neman shahara, dan da yawa neman shahara ne, magana gaskiya kenan. Eh, idan ka bincika tarihin zaka je ga tsohon dan sai da maganin gargajiya. Eh, sai ga mutum idan abubuwa sun zo sun ricaɓe, ka san su dama masu sai da maganin gargajiya sun fi kowa magana.
Magana iya baki.
Sai ta batsa a cikin al'umma suna ta kwarara zance ba kai ba gindi. To Najeriya ce ma da ke ƙasa ce da kowa yake abin da ya ga dama. Eh, ba a tantance malamai masu wa'azi, waye cancanta, waye ke da ilimi. Su kuma mutane amawa da kake gani, yanayin gudun dokinka, yanayin shahararka, yanayin bakinka da inda ka iya sigo manyan maganganu, eh, yanayin yadda za in ba haka ba wallahi da ka ji maganar mutum, in ka gwada ta kasa ta dan tallan magani sai ka ji iri ɗaya. Eh, to ai tsohon dan magani ne da in hagu ta ki a koma dama. Kuma tun da duniya akwai Yahudawa sun riga sun kaddada abubuwa. Yau ko shedan ne zai bayyana yau ya zo da addini, wallahi sai ya samu mabiya. Ai ƙarshen zamani ake. Kuma akwai ƙasashe da suke ba da kuɗaɗe in za ka ɗau irin wannan hanyar ta ɓata a rikita musulmai, a rikita musu aƙida, za a dinga ba wa kuɗi ka zo ka sa manyan riguna, ai a ƙayata wuri ka ce addinin gaske, ana hawa manyan motoci. To wallahi wannan, wallahi tallahi yaudarar kai ne, kuma babu masifa duk wanda yake cikin wannan wallahi abin tausayi ne. Saboda ƙwara ka je ka yi rashin gaskiyarka da shirmanka a wani abu wajen addini, amma kar ka ɗau addinin Allah ka mai da shi abin da za ka yaudari mutane. Yukhadi'una Allah wa khadi'uhum.